Tense. Sai mu ƙara mu ce tenses, ma'ana jimloli da suke nuna aiki iri ɗaya amma lokaci ya bambanta su. Yes. A darasin da ya gabata mun yi magana akan present tense, ma'ana mun yi magana akan types da ake samu ƙarƙashin present tense. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata kuma mun ce abubuwan da aka samu ƙarƙashin present tense irinsu ne ake samu a ƙarƙashin past da future. So yanzu abin da za mu yi shine za mu duba yadda za mu ɗauki ɗaya daga ciki, sai mu ga menene alaƙan su waɗannan guda biyu. Amma kafin nan za mu ƙoƙari mu maimaita menene ake nufi da present tense kaɗai a yau. Present tense, kamar yadda muka faɗa, muka ce yana nufin aikin da ake yi a hali yanzu. To idan aiki an alaƙanta shi da yanzu, kamar misali jimloli waɗanda suka zo suna nufin yin wani abu ko kuma sun ce an yi wani abu amma yin wannan abun ya alaƙantu da yanzu, waɗannan jimlolin za su faɗa ne ƙarƙashin present tense. Wasu lokutan ana cikin aikin a halin yanzu, misali kamar lokacin da nake magana. Misali yanzu ina magana sai in ce "I'm speaking", ma'ana yanzu haka ina magana. To, idan kuma aikin ba a yanzun ake yi ba, amma ko kuma an fara shi a baya, amma dai akwai alaƙan shi da yanzu, duka za mu yi amfani da present simple. Ko kana yi yanzu, ko kuma ka fara tun ɗazu amma har yanzu baka gama ba, duka za ka ce, ko kuma waɗannan jimloli za su sauka ne a cikin jimla da ake ce masa present tense. So, present tense kamar sauran yana da ‘ya'ya guda huɗu. Na farko muka ce shine present participle. Sorry, muka ce present simple. Haka ne? Muka ce shine present simple. So, present simple a matsayin na farko, sai muna da present, mene na biyu? Continuous ko? Present continuous. Sannan muna da present perfect. Sannan muna da me? Present, aha, present perfect. Sai muka ce da continue a gaban shi. Kada mu manta, duk lokacin da ake sa continue, za mu iya cirewa mu sa participle a wurin. Na faɗa iri ɗaya ne a darasin da ya gabata. So, idan muka ce present simple kaɗai bai wadatar ba, dole sai mun zo mun ce present simple. Wa zai ƙarasa mana? Tense. Wannan ma present continuous tense. Wannan ma duka ƙarshen tense, dole ka ƙara da tense ya nuna lalle kana magana ne akan asalin topic namu, wanda shine wannan tense ɗin. Mun fahimta? So, zan ba mu misali yadda za ka yi jimla da waɗannan ‘ya'yan present tense ɗin nan. Na farko ana gaya mishi present simple. Present simple. Wannan present simple tense yana nufi, ko kuma jimloli da ake kiransu present simple tense, jimloli ne da suke bayanin abun da ya zama yau da gobe. Ma'ana ba a ce iya yau ba, Ba a ce kawai jiya aka taɓa yi ba ko kuma jibi ba. Ana nufin abubuwan da suka zama gama gari ko kuma suka zama abubuwan da ake yau da kullum. Misali, sai in tambaye ka, shin kana cin shinkafa? Idan na tambaye ka shin kana cin shinkafa, amsar ka za ta ce, eh, ina cin shinkafa. Ba wai yana nufi a halin yanzu shin kana cin shinkafa ba ne. A'a, yana nufin shin kai kana ɗabi'anka ne cin shinkafa, na in an kawo maka shinkafa za ka ci, ko kuma ka taɓa ci, duka dai yana nufin kawai kana cin shinkafa. Haka ko misali mutum ya zo ya tambaye ka shin kana sai da magi, in shago ne gare ka. Kana sai da magi na nufin shin kana, ma'ana kana sai da magi ba wai iya yau ba, shin aikinka ne sai da magi? Misali shine kamar haka. Wannan jimla tana cewa I eat breakfast at 8 a.m. Ma'ana ina karyawa ƙarfe 8 na safiya. Ina karyawa, ma'ana ina karya kumallo ƙarfe 8 na safiya. Idan na ce haka, ba wai na ce yau ne na karya kumallo ƙarfe 8 na safiya ba, kuma ba wai gobe ne zan yi hakan ba, ko kuma jiya ne na taɓa yin hakan ba. Ina nufin ni kullum haka nake, ma'ana ni kullum ina karya kumallo a daidai wannan lokaci. Mun gane wannan? So, sai na gaba shine za mu aiki da he. Wannan jimla ɗin idan kana so ka amfani da he, za ka ce he eats, sai ka ƙara s a nan. Sai mu ce, okay, he eats breakfast. Cewa he eats ɗin nan kana nufin ba, misali, ba wai jimlar da jimlolin duka iri ɗaya ne, sai dai kawai bambancin a nan shine wannan jimla tana ɗauke da he. Don haka duk lokacin da muke aiki da he kuma, mu canza kalmar da za ta biyo, ma'ana wannan verb ɗin mu ƙara mata s in dai present simple ce wannan jimlar. In ba present simple ba, ba ruwanka da waɗannan kalamai. Amma in present simple, za ka ƙara s a nan. So nan eat a matsayin verb ɗin nan dalili da I ne, kuma ko da ba I ba, ko da you ne, ko da they ne, ko ma menene, in dai ba he ko she ko it ba, ba za ka sa wannan s ba, za ka bar shi a haka. So don haka wannan shine misalin present simple tense. Sai kuma present continuous. Present continuous shi kuma baran ma wahala a kai ba, dalili da muna yawan misalai da su. Present continuous tense. Continuous ko kuma mu ce participle. So present continuous tense. Shi wannan yadda yake shine yana ba da bayani ko kuma jimloli ne da suke nuna ana cikin yin abu. Don haka kalaman za su zo da ing. Mun gane? Ok. Misali, sai in ce, I am writing. Misali sai in ce, I am writing a, bari mu ce a book. Ina rubuta littafi. Shikenan. Wannan ya zo a matsayin present continuous. Me yasa? Muna da am da ing. Mun yi bayani akan am da ing a darasin da suka gabata. So, a gurguje zan je misali na gaba, shine misali ne wanda yake cewa he is reading. He is reading a message. Message na nufin wasiƙa. He is reading a message, ma'ana yana karanta wasiƙa. So wannan shine akan present continuous. Zan tsallake in je a present me a gaba? Perfect. So, present perfect tense ko?
Present perfect tense shi kuma yana ƙoƙarin gaya mana abun da yanzu aka gama ko kuma abun da aka gama amma ba a so mu san lokacin da aka gama. Kamar misali, mutum ya zo ya ce maka, "Na gama," ma'ana na gama girkin fa, a'a, na gama sharan fa, a'a, na gama, misali, na gama aikin fa. Wannan na gaman da ya ce, bai ce maka ba fa awa 1 da ya wuce ne ya gama ba, a'a, ko jiya ne ya gama ba, a'a, ko second da ya wuce nan ne ya gama ba, a'a, kawai ya ce maka ya gama. To ya za ka ce ka gama kai? Sai ka yi amfani da present perfect tense. So shi present perfect tense, ya za mu gane wannan jimlar jimla ce ta present perfect tense? Shine dole za mu ga kalmar have a ciki. Wannan kalmar dole ta bayyana a cikin jimla mai present perfect tense. Sannan kuma maimakon have za mu iya samun has. Ina muke samun has? Shine a kalaman da muke sa musu is ɗin nan, ko kuma in ce a pronouns ɗin da muke sa musu his. Su waye ne waɗannan pronouns ɗin? Guda uku ne. Na farko akwai he, na biyu akwai she, na uku kuma akwai waye? It. Waɗannan su ne waɗanda kullum muke sa musu is, don haka ba za ka sa musu have ba su, sai dai ka sa musu has. A gurguje bari in ba mu misali a kalamai ko kuma in ce a jimloli. Jimlar farko ita ce kamar haka, za ka ce, I have sent, na ga wani ma ya sa a cikin misalin shi, I have sent it, ko kuma I have sent, bari mu sa jimla mai ɗan mana, I have sent the letter. Mana, ya ake rubuta letter ne haka ko? I have sent the letter. Na rubuta ko kuma na tura saƙon. Ma'ana, na tura saƙon. Saƙon me? Saƙon wasiƙa. Ma'ana, na tura wasiƙar. Shine I have sent the letter. Bari mu sa kalmar she a nan, ko kuma mu sa pronouns na she, sai mu ce she has sent the letter. Waye ne wannan? Ya rufe mic nashi, please. Mariya, rufe mic. So, she has sent the letter. Sai misali na gaba shine za mu yi amfani da present perfect continuous. Present perfect continuous shi ma ya yi kama da present perfect kuma ya yi kama da continuous. Shi tsaka-tsakiya ne, ya haɗa perfect da kuma continuous. So, present perfect, present perfect continuous. Present perfect continuous, mu ce tense, present perfect continuous tense. Shi ana amfani da shi ne gurin nufin ko kuma gurin nuna jimloli da ko kuma jimlolin da ake kiransu present perfect, ko kuma in ce jimlolin da suka faɗi ƙarƙashin present perfect continuous. Su ne jimloli waɗanda su suna nufin abu wanda aka fara a baya kuma ba a gama shi ba har zuwa halin da ake ciki. Waɗannan jimloli ana gaya musu jimloli ne da suke ƙarƙashin present perfect continuous tense. Misali shine kai ne kana so ka ce, "Ai, ina ta aiki tun safiya har yanzu ban gama ba." So za ka amfani da present perfect continuous. Kamar yadda muka duba, yana ɗauke da perfect, sannan mu yana ɗauke da continuous. Idan ba mu manta ba, a wurin yin bayani akan present continuous, mun ce kalamai ne da suke zuwa da ing. Kuma wurin cewa perfect, mun ce kalamai ne da suke zuwa da have ko kuma wani lokaci has. To yau wannan present perfect continuous zai haɗa waɗannan abubuwan duka. Ma'ana, Za mu samu have a ciki, sannan kuma za mu samu shi wannan ing a cikin kalmar da za ta zo a matsayin verb. So don haka misali shine kai ne kana so ka ce, ko kai ne kake so ka ce ana ta ruwa na tsawon kwana 2. Za ka ce it, zan fara da it, it has, sai in ce been raining. Raining ana nufin ruwan sama, ana ta ruwa shine it has been raining for 3 days. It has been raining for 3 days. Ma'ana ruwa ake ta yi na tsawon kwana 3. So shine it has been raining for 3 days. Mun fahimta? So wayannan na gaya muku kaman yadda nake faɗa har kullum, wannan live lesson ne. Idan kana tambaya kana iya yin shi kai tsaye don babu wani matsala a nan. Inda har kana tambaya za ka iya yi a nan. So bari mu je misali na gaba. Amma kafin mu tafin, mu duba nan za mu ga has aka yi amfani da shi. Me yasa? Don nan it ne. Bari mu sa yanzu a ce they. Sai mu ce yanzu suna ta aiki tun safiya. Suna ta aiki tun safiya. Za mu ce they have been working for, ma'ana suna ta aiki. For na nufin na ko kuma na tsawon, sai in ce, bari in ce since morning, tun safiya, sai in ce since, since ma'ana tun shine since. In ka ce since yesterday ma'ana tun jiya, to yanzu mu za mu ce since morning ma'ana tun safiya. Since morning, tun safiya. So don haka yanzu mun yi jimloli biyu a ƙarƙashin kowanne daga cikin misalan present tense. To, idan nan present ne, nan zai zama future, kamar yadda dai muka zana da nan, sannan nan zai zama past. To a nan in muka duba, a ce nan shine tense, kamar yadda muka zana da nan, muka ce tense ya rabu gida uku haka. So yanzu mun yi magana akan present, mu ce mun gama da present a yanzu. Wannan present mun yi good, mun gama da present wannan. Yanzu bari mu zo past. To amma shi past bambanci shi da present yana nan ɗan da yawa kaɗan. Idan muka yi future za ka fi fahimta da kyau. Dalili da duk wani abun da ka sani na present, future ma yana da wannan abu, sai dai kawai bambancin abu ɗaya zuwa biyu. So mu duba da kyau mu ga bambancin kafin mu je baya. Ana ji na? Ok. So idan na ce I write, misali na ce I write a book. Idan na ce I write a book, ina nufin na rubuta littafi. Wannan jimla, jimla ce ta present, tana ƙarƙashin present, wannan present. Dalili da yadda na rubuta ta, jimla ce ta present. To ya zan yi in mai da ita ta zama future? Abu ɗaya zan yi. Kawai zan zo in ɗauko in sa will a nan. Idan na sa will a nan, gaba ɗaya automatic wannan jimlar ta koma present me? Ba present ba, zai zama future tense. Wannan zai zama future. Wannan zai zama future. Wane irin future? Future simple. Kada mu manta shi ma future yana da simple. Bari mu ce, to, let me introduce the future first.
So wannan shine sentence daga future tense. I will write a book, ma'ana zan rubuta littafi. A gaban ba a ce ga daidai lokacin da za a rubuta littafin ba. Idan na bar shi akan I write a book kuma ina rubuta littafi, wannan ya nuna a hali yanzu ake komai. So bari rubuta 'ya'yan future shi ma domacin mu gama ganin su. Kada mu manta muka ce shi ma kamar na present ne yake. So cikin yaran future na farko muna da future simple. Muna da future simple, ma'ana future simple tense ɗaya. Sannan muna da me? Future, sai mun yi continuous tukuna ko? Sai mun yi continuous tense. Sai kuma mu zo mu ce future perfect tense. Idan muka yi perfect tense, sai mu zo mu ce future perfect. Bayan perfect in ma kuma mu ce continuous, sai mu ce tense. So waɗannan su ne wanda sauran suke da shi. To bambancin wannan, mana wannan future nan da wannan future simple da present simple, bambancin su kawai will ne za ka ƙara a future simple. Mun gane? Wannan future continuous, bambancin shi da present continuous shine za ka ƙara will, sai ka ƙara be a gaba. Wannan will kaɗai za ka ƙara, wannan kuma will ne da be a gaban shi. Ma'ana wannan will, wannan kuma will be. Wannan kuma za ka ƙara will ne. Wannan ma za ka ƙara will ne. Da zaran ka ƙara wannan, automatic jimlolin da ka yi daga present simple ko kuma present future ko kuma present perfect tense ko kuma present perfect continuous tense duka za su koma future ta hanyar ƙara will da kuma be. Ha. Ya yi sauƙi ko? Mu ɗauki wannan jimla, muna gani? Muna ganin jimlar nan? Wannan muka ce I eat breakfast at 8 a.m. So wannan yadda za ka kamar da shi future, kawai abu ɗaya za ka yi. Za ka zo wannan wurin ne kawai ka sa will a wurin. Daga ka ce will, shikenan ya zama I will eat breakfast at 8 a.m. Ma'ana zan karya kumallo ƙarfe 8 na safiya. Da muka ce ina karya kumallo ƙarfe 8 na safiya, yanzu kuma mun canza ya koma zan yi abun ne, ba wai na yi ba. Mun gane? Wannan na ƙasan nan, he eats breakfast. Ok, wannan duka ɗaya ne. Kawai will ɗin za ka sa, he will eat. He will eat. Sai muka ce wannan muna sa s ɗin nan idan jimlar ta zama present simple ne. So yanzu dalilin mun sa will ɗin nan, dole za mu cire s ɗin nan in dai muna so ta zama future. Mun gane yadda abu yake? Kuna ganin ya kamata mu ɓata lokaci?
Kuna ganin mu bi wayannan future nan ɗaya bayan ɗaya? To shikenan. Yayi. Bari mu yi example ɗaya. Bari mu fara da future simple. Idan aka ce future simple, wannan shine future simple. Future simple tense. Future simple tense, example na future simple tense su ne jimloli da suke bayani akan za a yi wani abu, za a yi wani abu, za a yi wani abu. Wannan za mu ce su ne kamar haka. I, sai mu ce will read. I will read, ma'ana zan yi karatu. Amma bari in ƙara cika wannan jimla, sai in ce I will read tomorrow, ma'ana zan yi karatu gobe. I will read tomorrow. Haka ne tomorrow? Ko za mu cire M ɗaya? I will eat tomorrow, ma'ana zan yi karatu, I will read tomorrow, zan yi karatu gobe. Sai jimla ta gaba, sai in ce he will come tomorrow. Ma'ana zai zo gobe. Mene muke gani a jimlar nan shine wannan kalma muna aiki da base form na verb ɗin, ma'ana muna aiki da V1 ne duka waɗannan jimlolin. Kuma ba ma buƙatan ƙarin S kamar yadda muke ƙarawa idan present simple ne. Shine abin da za ka riƙe babba. Wannan kuma will ɗin nan da muke sawa shine yake canza waɗannan jimlolin su koma a future. Misali, in ka ce I read, misali ka zo ka ce I read kaɗai, wannan duk da cewa gajeren jimla ko kuma baka ƙarasa magana ba, wannan kana magana ne akan present simple. To amma idan ka zo ka sa will a tsakiya, sai ka ce I will read, ka fara magana kuma akan future simple. Bambancin future simple da kuma present simple shine ƙarin will. Bayan ka ƙara will kuma sai ka sa kula akan ƙarshen maganan. Ba zai yi ka ce ka sa will kuma sai ka faɗi jiya ba. Ma'ana ka ce za ka yi wani abu sai ka kira jiya. Misali, zan sha ruwa jiya. Kaga dai matsala ne babba. So, bambancin future simple da present simple will ne. Future ne ke da will. Will na nufin za a yi wani abu ba yanzu ba, amma wata rana. To, wannan shine bayani akan future simple. Ina ganin yayi arha, ko kuma in ce yayi sauƙin da baya buƙatan wani dogon turanci. Sai future participle. Participle. Ku rufe mic naku, ko kuma in ce ku rufe, yes, ku rufe mic naku please. Wannan yana reflecting back. Participle. Okay. So participle, future participle, future participle tense. Future participle, kada ku ruɗe, yana nufin future continuous tense ne, duka ɗaya ne. Ka ce participle da ka ce continuous duka abu ɗaya ne. So future participle tense shi kuma tense ne, ko kuma in ce jimlolin da suke sauka ko kuma suke zama a ƙarƙashin, ko kuma ake musu group a kira su suna future participle, a ko kuma ce sun yi falling under future participle tense, su ne kamar haka. Su ne jimlolin present continuous ko kuma present participle, amma da ƙarin will be a gabansu. Misali, idan na ce I am, a bari in ɗan ba da rata.
In ce I am looking for you. Idan na ce "I am looking for you", abun da nake faɗi shine ina duba ka, ma'ana ina neman ka. I am looking for you, ai ina neman ka. Idan muna so mu mai da wannan, ma'ana kafin ma in je can, idan aka ce "I'm looking for you", ma'ana ina neman kan nan, present continuous ce. Present continuous ce, ko kuma mu ce present participle na biyun jerin da suke ƙarƙashin present kenan, ma'ana present tense. So ana abin da zai faru shine zan zo nan sai in sa will, sai in sa be a nan. Gaba ɗaya na canza wannan jimla ta koma future participle ta hanyar me? Sa wannan will be. Will be ɗin nan na nufin za ni kasance, ma'ana I will be looking for you. Amma a nan za mu cire am ɗin nan. I will be looking for you, ma'ana will be zai canza am. Abun da muke son fahimta a nan kaɗan shine shi wannan kalma am da is da are ɗin nan, su ana gaya musu verb ne na ƙarƙashin be. So za ka canza yadda suke a nan sai su koma be ɗin nan. So I will be looking for you. Kada mu mai da abu ya zama wani abu, kawai mu bar shi a haka. Za ka ce will ne da kuma be, shikenan. Idan kuma kana nufin present simple, present continuous ne, duka will be nan za ka mai da su zama am kawai, shikenan, kamar yadda muka yi a baya. To amma idan kana nufin future ne, ma'ana gobe ne za ka nemi, misali yanzu jimla ne nace "I will be looking for you", zan neme ka gobe, ko kuma zan kasance ina neman ka gobe. I will be looking for you tomorrow, ma'ana zan kasance ina neman ka gobe. Zan kasance ina neman ka gobe. Mun gane?
Insha Allah.
To madalla. I will be looking for you tomorrow. Zan kasance ina neman ka gobe. Idan muka ce ina neman ka a halin yanzu, kaga dai zan yi aiki da I am looking for you. Ma'ana ina neman ka yanzu. Idan kuma zan ce zan kasance ina neman ka gobe, zan ce I will be looking for you. Misali zan iya cewa I will be looking for you tomorrow by now. I will be looking for you, sai in ce, sai in ƙara da tomorrow by now. Ma'ana gobe war haka shine by now. In ka ce by now, ana nufin kaman war haka. In na ce next week by now, sati mai zuwa war haka, sati mai zuwa, irin yadda mutane suke cewa war haka sati mai zuwa ina gida, war haka sati mai zuwa ina kasuwa, ko kuma war haka ina gari kaza, ko kuma na gama kaza. To zaka ce by now, next week by now, next year by now, duka irin abubuwan da zaka iya faɗa ta amfani da by ɗin nan. So yanzu abin da zamu lura da shi shine muka ce I will be looking for you by now. I will be looking for you tomorrow by now. Zan kasance ina neman ka gobe war haka. To, mun gama da future simple ɗin nan, example ɗaya. Bari mu je example na biyu. Example na biyu shine kamar haka. Za ka iya cewa they are writing misali za mu ce they are writing message. They are writing message. Mu ce message. They are writing messages. Bari mu ce messages to their parent. Idan muka ce haka, muna nufin iyayensu. They are writing They are writing messages to their parents. So ko da ke za mu ce they are writing letters to their parents zai fi zama daidai. So ana abun da ake nufi ko kuma abun da ke son nuna maka shine wannan jimla jimla ce da ta ke ƙarƙashin present continuous ko kuma ce present participle, dalili da an yi amfani da are. To idan ina so in mai da wannan jimla ta koma future, wa zai gaya min me zan yi? Eh? Za ka zo nan, maimakon ka ce nan are ɗin nan, sai in canza shi in sa will be. Ma'ana they will be writing a message to their parent. Za su kasance suna rubuta saƙonni wa iyayensu. Za su kasance, ma'ana ba su kasance ba, ma'ana ba su yi abun ba, abun a gaba ne zai faru, shi yasa muka ce they will. So don haka hikiman shine duk wani abun da zai faru a gaba dole sai mun sa will. Idan a irin wannan yake, za mu cire am ɗin mu sa be kamar yadda muka gani. So sai kuma an ce misali na gaba, yanzu za mu yi future ko kuma ce future perfect. Future perfect shi ma bai da wani wahala muddin ka fahimci present perfect. Future perfect. Future perfect, mu ce future perfect tense kenan kamar haka. So idan muka ce future perfect, future perfect ana amfani da shi ne shi kuma wurin cewa ka gama war haka. Misali, da muka zo bayani akan present perfect, mun ce an gama wani abu amma ba a sa lokacin da aka gama shin ba. To yanzu a future perfect kuma za mu ce an gama wani abun a gaba amma ba a sa lokacin da aka gaman ba. Misali, zan ce maka gobe zan gama ƙarfe 10, ko kuma gobe ƙarfe 10 na gama, gobe ƙarfe 10 na gama, ko kuma gobe zan gama kafin ƙarfe 10.
Idan na ce I will done it tomorrow by 10 a.m. PM ne.
Eh? Na'am?
Done it ko kamar abin da
Ban ji ba.
Idan mutum ya riga ya yi, sai done, I will
A'a, a'a. Eh, wancan, wannan, eh, hakan ne, amma bari, ba laifi, ka yi ƙoƙari. Za ka amfani da done ne, dalili da have ya shigo ciki, ko kuma ana magana akan perfect. In ana magana akan perfect, dole mu san wannan kalma have dole ta bayyana a ciki, ko kuma mu ce has. Has da have duka aikinsu ɗaya ne. Wannan yana aiki ne a third person singular, wannan kuma na aiki a kowa da kowa. To, bari mu ga yadda za ka ce. Za ka ce, I will have, sai mu ce finish, I will have finished it by evening. I will have finished it by evening tomorrow. Ma'ana, zai zama na gama shi da yamma gobe. Ma'ana, gobe da yamma zai zama na gama shi. A gobe da yamman, idan aka tsaye da shi gobe da yamma aka tambaye shi yaya, zai ce na gama. To yadda za ka ce shi ne, I will have finished it. I will have finished it. Wannan ita ce jimlar mai kyau ɗin.
Wannan ƙarin bayani ne. I will have finished it, ma'ana zan kasance na gama shi. I will have finished it, zan kasance na gama shi. I will have read it, zan kasance na karance shi. I will have sent it, zan kasance na tura shi. Ma'ana baka turan ba fa, amma insha Allah ka kira ni gobe, insha Allah gobe war haka na tura maka. To za ka amfani ne da future perfect tense. I will have cooked the food. Zai zama ko kuma zan kasance na girka abincin. Ba fa na magana za ka girka ba. Idan muna maganan za ka girka, za ka ce I will, kawai sai ka ce cook. Sai ka ce cook. Idan kuma kana nufin za ka kasance ka girka, za ka ce I will, sai ka ce I will, sai ka sa have, sai ka ce cooked. I will have cooked, ma'ana I will have cooked, bari mu ce the food. I will have cooked the food. Zan kasance na girka abincin. Ma'ana, fata mun gane dai wannan abun. Mun gane? To Allah sa. Bari in ƙara ba mu misali akan future perfect tense. Ko kuma abin da za ka riƙe mai muhimmanci shine ka riƙe will da have, sannan ka ɗauko V3 na kalmar nan. Idan ban manta ba, a maganan da muka yi akan present perfect, muna aiki ne da V3 a wurin jimloli da suke aiki a wurin perfect. Ok, kamar wani yana excuse ko? Na ga among in call messages, so no worries. So, kawai yadda present perfect yake, kawai ka sa will a tsakiya. Amma fassaran shine da Hausa, za ka kasance ka yi wani abu. A present ɗin, idan muka ce I have finished it, ya zama kawai na gama, kawai ka ce na gama shi. Amma idan kana so ka ce za ka kasance ka gama shi, kawai sai ka ɗora will a farko, ko kuma in ce a kalma ta biyu. So wannan shine yadda abun yake da sauƙi sosai. Sai mu magana kuma yau akan future. Bari magana akan future perfect, future perfect, sai me? Continuous. Future perfect continuous tense wani tense ne, ko kuma in ce kalamai ne, ko kuma in ce jimlolin da za su sauka a ƙarƙashin future perfect tense, jimloli ne waɗanda suke nufin zan kasance ina ta yin wani abu. Idan ba mu manta ba, wurin magana akan present perfect continuous tense, mun ce na ta yin wani abu, ma'ana na ta yin abu kaza na tsawon awa kaza, ko kuma tun da safe, ko tun da rana, ko kuma yanzu kwana 3, duka dai zaka ce ka ta yin abu, ka ta yin abu. To yanzu muna son mu ce za mu kasance mun ta yin abu, za mu kasance mun ta yin wani abu. Ma'ana ba ka yi abun ba fa, amma in dai lokaci kaza ne kake magana, za ka zo ka samu mun ta yin kaza. Misali, kai ne kake so ka ce, misali, za ka ba mutum bashin kaya ne, kuma misali ba jari sosai kake da shi ba, za ka je sayan kaya kuma kai gobe. So za ka je sayan kaya, sai ya ce maka, "Zan tura maka kuɗin gobe," ko da a kasuwan ne. Sai ka ce mishi, "Ƙarfe nawa za ka turo min?" Sai ya ce maka zai turo maka gobe da yamma, misalin ƙarfe 5, kuma kai kasuwanka kana sayan kaya kamar ƙarfe 10 na safe ne. Za ka ce, Ai idan ya kai gobe, ma'ana zai zama ka ta jiran shi na tsawon sa'anni da yawa. Ma'ana zai kasance ka jira shi ma, ko zai kasance lokacin ya wuce da awanni kaza. Zuwa lokacin za ka samu, ko zuwa lokacin zai zama kuɗin sun makara da awanni kaza. Kaga wannan maganganu ne wannan da mutane suke yawan yin su kullum, amma ka warware shi a English kana buƙatan future perfect continuous tense. Ma'ana za a kasance an ta yin wani abu, za a kasance an ta yin wani abu. Wannan za a kasance ɗin nan shine babban abun da ya kamata ka riƙe tukuna. Sai na biyu mai muhimmanci shine an ta yin wani abu na tsawon wani lokaci, ko kuma an ta yin wani abu a tun wani lokaci. To, bari mu ba da jimla. Jimlar mai sauƙi ne tun da ka gane yadda muka yi na farko. Kawai za ka ce, bari mu fara da na present perfect continuous. Present perfect continuous zai zama kamar haka. I have, sorry. I have been, mu tuna da been ɗin nan dole ya zo a cikin perfect continuous. I have been, bari mu ce waiting for you. I have been waiting for you. Sai mu ce since morning. I've been waiting for you since morning. So a nan simple present perfect continuous ne. Jimlar present perfect continuous ne. Abin da take cewa shine na yi ta jiran ka na tsawon safiya, ko tun safiya. Na yi ta jiran ka tun safiya. To amma ya abin da muke so mu yi shine muna so mu sa ita wannan jimla ɗin ta koma future perfect continuous. Me za mu yi don mu canza hakan? Kawai za mu zo wannan wuri ne, sai mu zo mu sa will a wurin, sai mu ce will. Nan za mu ce I will have been waiting for you since morning. Ma'ana zan kasance ai na ta jiranka tun safiya kenan. Ma'ana a lissafin kan nan zai zama na ta jiranka tun safiya kenan. So wannan shine a good example na future perfect continuous. Sai kuma jimla ta gaba, ita ce jimlar da za ta yi aiki da he. So bari mu amfani da he mu gani. Za mu ce he has been sleeping. He has been sleeping for 3 hours. He has been sleeping for 3 hours. Ma'ana ya kasance yana bacci yanzu tsawon awa 3. Ya kasance yana bacci tsawon awa 3. Bayanin da na yi duka ina magana ne akan present, present ɗin kuma perfect continuous. Present perfect continuous. Idan kana so ka mai da shi present, in kana so ka mai da shi future perfect continuous, abu ɗaya za ka yi, za ka zo nan wurin ne kawai sai ka sa mishi will. Bari mu gani, bari mu sa mishi kala. Sai ka zo ka ce will. Zai zama he will has been sleeping for 3 hours. Mun gane? Mun fahimci wani abu a nan? Hello. To wannan su ne jimloli. Thank you. So waɗannan su ne jimloli. Na'am? Waɗannan su ne jimloli waɗanda za ka amfani da su.
Waɗannan su ne jimlolin da za mu yi amfani da su mu warware a present, in ce future tense. Mun yi future simple, mun yi future perfect, mun yi future continuous, mun yi kuma future perfect continuous. So bari mana jimla ɗaya wacce za ta nuna yadda abubuwan nan suke aiki. Jimlar za mu amfani da ita yau ita ce I, bari mu fara da, okay, bari in je direct kawai. I will read tomorrow. I will read tomorrow. Mana zan yi karatu gobe. Wannan tana matsayin future simple kenan. Bari mana future participle. Zan ce I will be reading, sai in ce tomorrow. Sai in je kuma a future perfect, sai in ce I will have read tomorrow. I will have read tomorrow. Sai na ƙarshe, I will have been reading tomorrow. I will have been reading tomorrow. Bari in ce for 3 hours. Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin yana nuna asalin tense ɗin, wannan yana da matuƙar muhimmanci wurin yin wannan tense ɗin. So wannan, ko kun ce waɗannan jimloli ne za su nuna maka aikin, ma'ana shi da kanshi future tense. Future tense. So, za mu ɗan yi bayani, ko za mu so mu ɗan ji tambayoyi daga, mu ɗan yi tambayoyi mu auna fahimta. Sai da kafin nan zan ɗan gabatar mana da past tense. Past tense shi ma yana nan kamar sauran tense guda ukun nan, ko kuma yana ɗaya daga cikin tense guda ukun nan. Yana nufin duk wani abu in dai ya faru a baya ne, ma'ana minti 1 da ya wuce, awa 1 da ya wuce, kwana 1 da ya wuce, sati, wata, ko shekara ma, duka za ka aiki ne da past tense. Kamar yadda sauran suke, shi ma yana da simple, yana da kuma continuous, yana da perfect, yana da perfect continuous. So mu ɗauki wani a matsayin past, mu ce past. Wannan shine past tense. Past tense shi ma yana da yara. Na farko yana da past, mu ce past simple, past simple, past simple tense. Sai kuma yana da past continuous, past continuous tense. Sannan kuma yana da past, sannan perfect tense. Sannan kuma yana da past, yana da perfect, yana da continuous. Waɗannan su ne types, shi ma kamar yadda sauran suke da shi.
To, abin da zan fara da shi shine yadda za mu ce past simple tense. Past simple tense, ana nuna past simple tense ne ta hanyar ɗauka V2. Yana ta hanyar ɗauka me? V2 na verb. Misali zan ce example na past simple. Past simple tense example nashi shine kamar haka. Ka zo ka samu jimlar ta ce maka I, misali I wrote a book. Ma'ana na rubuta littafi. I wrote a book. Na rubuta littafi. Idan muka duba da kyau, wurin cewa wrote ɗin nan, wannan V2 ne, to da V2 ne ake yin past simple. I wrote a book ba wai ana nufin jiya ne na yi ba ko shekaran jiya ne na yi ba, kawai aka ce an rubuta ne. Ma'ana an kammala rubuta littafin, an yi kuma an gama a lokacin da ya wuce, yanzu ana baka labari ne. Ba yanzu aka yi ba, kamar yadda muke cewa have. Misali, na sha ruwa, ko kuma yanzu na iso, ko kuma yanzu na yi wani abu, za mu yi aiki da have. To amma idan muka yi aiki da past, ba ma nufin yanzu aka gama, muna nufin na taɓa. Kamar ka zo ka ce na taɓa, shine I wrote a book, yana nufin na taɓa rubuta littafi. Misali na gaba shine he misali mu ce he went to market. He went to
Assalamu alaikum malam, wallahi na shigo yanzu, sai yanzu an ka gyara min WhatsApp ɗina, sun ka turo min code ya yi 24 hours, yanzu yanzu ka buɗe shi na shigo, an yi afuwa malam.
Ba laifi. Allah mana afuwa. He went to market, ma'ana ya je kasuwa. To yawanci wa'innan ana iya sa lokacin da aka yi abu. Misali, he went to market yesterday, he went to market last month, he duka za ka iya sawa. Haka kuma I wrote a book last year, duka za ka iya sawa. Sai dai mun taƙaita abun haka. So wannan past simple tense. Sannan na gaba za mu yi da a gurguje da yake gabatarwa ne wannan, za mu ce past, sai mu ce continuous. Past continuous shine wanda ake amfani da shi gurin nuna abu da ya faru a baya ko kuma abun da yake faruwa a baya. Ko kuma ana baka labari sai aka ce lokacin ina cikin gudu, so za ka yi aiki da past participle. Oh, sorry, yes, past participle ko kuma past continuous. Za mu ce I was running. I was running, ma'ana lokacin ina cikin gudu. Idan muka ce I am running, ina so in kamanta mana ne mu gani. Idan na ce I am running, ma'ana ina cikin gudu. So yanzu I was running na nufin lokacin da nake cikin gudu shine I was running. Wannan kuma I am running, ina cikin gudu a hali yanzu. Yanzu nake gudun, sai in yi aiki da I am running. A yayin da nake gudu, lokacin da nake gudun can, sai in yi amfani da I was running. Idan kana ba da labarin lokacin da kake gudu, za ka yi aiki da I was running. Idan kuma kana so ka ce yanzu haka kana gudu, za ka ce I am running. Don haka am da was ɗin nan shine zai nuna yanzu kake yi ne ko kuma labari kake bayarwa. To, wannan babban topic ne sosai, domacin zai ɗauki kamar irin in mun zo wurin magana akan they, misali za mu ce they, maimakon mu ce they was running, sai dai mu ce they were running, ma'ana lokacin suna gudu. Ko kuma in ce we were Children. We were children. Ma'ana lokacin muna yara. Wannan a duk da cewa wannan ma ba ɗaya daga cikin ba ma, duk da dai duka na baya ne, amma wannan ba verb ba ce mai zaman kanta. So wannan shine abu da nake so yau mu gane a cikin wannan darasi. Mun yi bayani akan future tense. A darasi na gaba za mu ƙarasa bayani akan ɗayan ma, wanda shine past tense. Yanzu na ɗan gabatar mana da shi ne, mu ɗan je mu ɗan karanta gama wanda za su iya, wanda suka samu zarafin yin karatu. So zan ƙare da assignment. Wannan assignment yana da matuƙar muhimmanci sosai, sannan muna sa assignment ɗin ba don mu matsa muku ba ne, kawai don ku koya ne. Muddin kana suka koya, kana buƙatan ka yi assignment da yawa. So assignment ɗin shine kamar yadda muka bayar da wanda ya gabata, za ka ɗauki part guda huɗu, na farko, na biyu, na uku da huɗun nan. Ma'ana nan za ka ɗauki future simple, future simple. Sai ka kawo ma'ana future simple tense, sai ka kawo jimloli guda 20 waɗanda suke bayani akan future simple. Wannan kuma future continuous, misali wannan future continuous shi ma ka kawo guda 20, ka nemo jimloli guda 20. Wannan future perfect shi ma ka nemo guda 20, sannan kuma perfect continuous ɗin nan shi ma ka kawo guda 20. Sorry, future perfect continuous shi ma ka nemo jimloli 20. A duka muna da jimloli 80 da za mu duba a ƙarƙashin wannan assignment ɗin. Kuma ka tabbata za ka yi karanta jimlolin da ka kawo kuma ka fassara. Duk inda ka je ka nemo su ba damuwa ba ne, amma ka iya fassararsu da Hausa kuma ka iya karanta su. Wannan shine abun da zan ƙarƙare mana da assignment da shi. Fatan mun gane, sannan fatan mun ji daɗin wannan lesson ɗin kuma mun amfana sosai, kuma da fatan wannan abun da muka gane zai zauna a kanmu. So, idan akwai mai tambaya sai yi tambaya, tun da wannan online class ne, kafin mu rufe.